الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخير عباده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau wunin Lahadi, ko dai 30 ga watan Jumada Thaniya ko kuma 1 ga watan Rajab. Wanne ne ɗaya? 30 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1447, hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 21 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Wannan masallaci na Anas bin Malik da ke nan Gwallaga a Bauchi, mun saba haɗuwa irin wannan ranar ne domin yin karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hukunce-hukunce daga cikin littafin Al-Muharrar fil Hadith. To amma saboda dalilai guda biyu, yau ba karatun Al-Muharrar za mu yi ba. Da farko, ban gama yin shirin Al-Muharrar ba saboda rubutun da nake yi na sharhinsa, hadisan da za mu karanta, ban kammala aikin ba. Ni kuma ba na so a bar ni da jinga, sai na kammala kafin mu yi. Don haka gobe in Allah yadda za mu yi Almuharrar. Dalili na biyu shine wata 'yar dama ce ta bullo wadda na ga ya dace mu yi amfani da ita in sa ku a cikin abin da ni na ɗauka na darasi a ciki. Wani taro ne muka halarta a yau ɗin nan na bayar da kalmar musulunci da kuma karɓar addinin musulunci ɗin ga mutanen wani gari da ake cewa Felu a ƙaramar hukumar Toro a nan jihar Bauchi, wanda ya samu halartar manya-manyan malamai waɗanda suke da alaƙa da kwamitin da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da ke Gwallaga, wanda wannan kwamiti malamanta da masu hidima ƙarƙashinta su suka yi ta yin aikin bibiyar wannan garin da kuma sauran garuruwa a faɗin jihar Bauchi domin kiransu zuwa ga musulunci, kuma aka ci sa'a, aka yi kicibis, aka yi babban kamu. Ya zama mutanen garin Felun, wanda da ake cewa Felun Haɓe, suka daga kan sarkinsu zuwa 'yan uwansa zuwa sauran mutanen garinsa waɗanda suka rage da dama ba su karɓi musulunci ba, suna arnanci, suna tsafi. Yau su mutum 46 duka sun karɓi musulunci. Kuma mun samu tafiya tare da Malamai da yawa. Daga cikinsu akwai yayanmu Sheikh Ahmad Tijani Guruntum, akwai ƙaninmu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, da ɗaya ƙanin namu Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, da kuma abokanmu guda biyu waɗanda suka kama na ziyara ta 'yan uwantaka, da Dr. Amir tare da ɗan uwa Sheikh Yusuf daga Kaduna, waɗanda suka zo mana ziyara tun kwana 3 da suka wuce, su ma duka muka tafi tare da su. To asali abin da ya jawo in yi magana a yanzu ba kawai saboda maganar musuluntar waɗannan mutanen ba ne ko garin. Dama an saba aikin kwamitin da'awa kullum abin da suke yi kenan, su shiga nan su shiga can, su faɗi nan su faɗi can, suna ta ƙoƙarin kiran mutane. Wani lokaci a samu gari guda, wani lokaci a samu wani yanki na mutane, wani lokaci a samu mutum. Ana ta karɓar musulunci, walillahi alhamd, kuma ana ta ƙoƙarin ci gaba da duk abin da zai rayar da su ta fuskar addini, gina musu masallatai, makarantu, asibitoci, da kuma ɗaukar nauyin malamai da za su je suna jagorancin su a addini, suna karantar da su. Duk wannan yana cikin ayyukan da wannan kwamiti ke yi. Kuma kullum muna jin daɗi idan aka shigar da mu cikin irin wannan aiki, mu ma mu je mu shaida da kanmu, saboda yana ɗaya daga cikin aikin da ya fi kowanne daɗi da sha'awa da kuma jin karsashi na alamar ikhlasi. Ka shiga cikin ƙauye wanda shi ba ma musulmi ba ne, balle ka ce za ka burge shi. Kawai ka san zallan ikhlasi ne zai sa ka shiga can cikin daji, ka sha wahala da ƙyar za ku tafi. Wani wurin ma ba za a hau mota ba, sai dai a hau babur. Wani wurin ma a sauka a taka, a tsallaka ruwa, a tsallaka wacece, a ja samu mutane ana farauto su. Shi bai san kawai, bai san kai waye ba ne, kai dai kawai musuluncinka kaɗai shi ya sani. To ya zo ya karɓi musulunci. Shiga cikin irin wannan yana da daɗi ƙwarai da gaske, kuma yana ba wa mutum nutsuwa ta ruhi da zuciya, da kuma samun aikin alherin da mutum zai iya tawassuli da shi ya roƙi Allah bukatu waɗanda suka shafi lahirar mutum da kuma daidaitonsa da istiƙama akan addini, tunda shine mafi girman manufa a wurin mutum. To kamar yadda na ce, ni asali abin da ya sa na ji cewa in yi magana akan wannan abun a yanzu ba kawai shine saboda maganar musuluntar tasu ba, sai don saboda wato in yi magana akan samun dama da kuma yin amfani da damar da ka samu a lokacin da ka samu. Za ku gane ta inda zan shigo wannan abu. Akwai wani bawan Allah, tafiya ta Turai wannan tafiyar satin da ya wuce, da ya ce mun shi don Allah na taɓa yin magana ne, yana neman kamar an nemi ya yi lacca ne a wani wuri akan opportunity, wato samun dama da kuma yin amfani da damar idan ka samu. Sai ce don Allah ina taɓa yin lecture akan wannan in tura masa. Ni ba zan tuna ba, na kira Amir, ya ce shi ma baya tunawa. To sai na ga sai ce don Allah yana so in yi lecture akan samun dama da yin amfani da damar, saboda yana yawan son yin muhadara akan irin wannan wa mutane gwargwadon class ɗin da suke na rayuwa. Matasa ya za su yi amfani da samartakarsu, manya da suka girma sun yi hankali ya za su yi amfani da wannan damar da ta ɗara ta waɗanda da suka fara rayuwa da su ta samartaka sai suka mutu ba su girma ba, su yanzu sun girma sun samu dama, ya za su yi amfani da wannan damar. Samari matasa da shekarunsu ba su yi yawa ba, Ya za su yi amfani da wannan damar da ta sa waɗanda suka girma suka tsufa suna cizon yatsa suna ina su ma da za su koma baya don su yi reverse su gyara, kuma ba a reverse, su kuma yanzu suna ciki, ya za su yi su yi amfani da wannan damar? Malamai waɗanda Allah ya ba su ilimi, kowa da irin baiwar da Allah ya masa a cikin ilimin. Wani baiwar da Allah ya masa tarin yawan karatun ne ya ba almajirai. Wani baiwar da Allah ya masa iya rubutu ne ya rubuta ya ajiye don wasu su karanta. Wani baiwar da Allah ya masa hikima ce ta zance da zai iya magana a fahimta ko da ba ilimin da yawa. Wani baiwar da Allah ya masa farin jini a wurin mutane da zai iya faɗan maganar da wani babban malamin zai faɗa ba a karɓa ba, amma shi in ya karɓa sai ya watsu mutane su karɓa. Kowa da damar da Allah ya bashi a cikin malamai, ya zai yi amfani da wannan damar kafin ta kubce masa? Wani Allah ba shi dama ce ta kuɗi, dukiya, ya zai amfani da wannan damar ya ci gajiyar ta sama da wanda shi bai samu kuɗin ba, saboda ya zama ya mori kuɗin a duniya kuma ya mori kuɗin a lahira. Wani damarsa ta mulki ne da siyasa. Siyasan nan kuma tana da iyaka na lokaci da tenuwa da shahara da cewa ana yinka ko ba a yinka, ko kana rayuwar akwai lokacin da za a daina yinka. Kana duniyar amma kaman baka ne. Wani ma aka juya kalanda aka ce gawa ne, sai a ce dama wani yana da rai, kamar ba a yi shi ba. Za a yi lokacin da kana da dama ta siyasa, duk garinku in aka leƙa fostanka ake gani. Kowa yana so ya nemi yardarka ta fuskar a ce ya manna hotonka ko ya ɗauki hoto da kai, ko kuma a ce kai shi ya yi sponsoring aka sa abu kaza naka. Amma ma baina tarfati ainin wanti bahatiha yuhawwilu Allahu min halin ila hali. Daga kiftawa da bismillah ana ce ka gama tenuwar ka, sai a kawo postan wani a sa kaɗan da kaɗan da kaɗan har a zo a manta da kai, har a faɗi sunanka wani ma yana ƙoƙarin ya tuno a wani zamani ma yayi, kuma kana nan da rai. Kuma ka zama abubuwan da da wani ma yana iya yin alfarma a madadinka, kai kuma ka zo ka nemi alfarman a ƙi maka. Akwai mutumin da a jikin shi akwai kabals ɗin da za su iya yin alfarmar da wata rana shi da kansa zai nemi a masa wannan alfarmar kuma ba zai samu ba. To kowa da damar da Allah ya bashi. To ya za ka yi amfani da damar ka? To wannan abun shine ya faɗo mun. Me yasa ya faɗo mun shine abubuwa guda biyu. Lokacin da muka isa wajen taron nan kafin a fara, sai shi sarkin da ɗan uwansa wanda ake gani shine babban kabal a jikinsa wanda yake juya shi, wanda da yana cikin wanda ya hana shi musulunta saboda su ne kamar shugabanni a tsafi. To sai ya zo ya tsuguna a gabana kafin a ba su kalmar, sai ce, malam, muna so ku yi mana addu'a Allah ya sa wannan musuluncin da za mu yi na gaske ne, kuma Allah ya ba mu damar tsayawa a kai, kuma ya zama mu yi amfani da wannan musuluncin namu da damar da muka samu. Wannan kalmar da ya faɗa sai ta tuno mun da cewa ya kamata fa mu ma mu sani dama ce yanzu ya samu, yana roƙon Allah ya bashi dama ya fara amfani da ita, wanda lokacin fara amfani da ita ma bai yi ba tukun. Lokacin muna magana nan saura minti 30 a bashi kalmar la ilaha illallah, amma ya fara tunanin wace dama zai yi amfani da ita in ya shiga. Kai yanzu ta yiwu shekaran ka 30 a cikin musulunci, ka samu dama tun shekarun da ba za ka iya ƙirga su ba, ka yi amfani da damar ka. Abinda mutumin da ya ce mun kenan, da shi da sarkin duka. Lokacin da sarkin ya zo jawabi yake cewa mun gode wa Allah. Ya ce da idan ana ce siniya, ya ce ni siniya ne a kafirci, ya ce amma yanzu na shiga musulunci. Ya ce in ana zama siniya a cikin harkar da muke yi da, ya ce yana nufi a cikin arnanci da kafirci da tsafi. Sai nake tunawa da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam idza faquhu. Yace ogoginku a cikin jahiliya su ne kuma ogoginku a musulunci idan suka karɓi musuluncin suka fahimce shi. Duk mutumin da a cikin kafirci ya girma Sai shigo musulunci da raɗin kansa, ba kowa ya sa shi ba. Wannan irin musuluncin da zai yi ba irin musuluncin da sauran gama gari suke yi ba ne. So da shi dama ya san harkar manya yake yi, don haka in ya zo musulunci ma irin na manya zai yi. Galibin waɗanda suka zama manya kafin su musulunta, da suka musulunta kasan sun yi babban aiki wa musulunci. Suna manyan masu kuɗi irin su Abubakar da Uthman, da suka musulunta sai suka yi manyan aiki. Suna manyan matasa sadaukai masu ƙarfi, masu abun tsoro a cikin al'umma, sai suka yi amfani da wannan ƙarfin wajen gina siyasar musulunci da ƙarfinsu da hikimarsu, kamar Umar ɗan Khattab. Suna da ƙarfi na gangan jiki a matsayinsu na matasa, sai suka yi amfani da wannan ƙarfin wajen gina musulunci, irin su Ali ibn Abi Talib. Duk haka suke. To shin mu yaya muka ɗauki samun dama ne kai? Sannan waɗansu daga cikin 'yan siyasa suka aika da saƙonni na wasu alherori da za su yi a wurin. Sai nake tuna yadda waɗansu 'yan siyasa Allah ya ba su dama da basirar da za su yi amfani da damar da suke da ita kafin damar ta kubce musu in aka samu irin wannan babban kamu. Da muna dawowa, Malam Guruntun yake cewa yayin da wani yake cewa an kai turamen zannuwa da za a ba wa mata, matan nan kamar tsirara suke. Malam Ibrahim yake cewa ga wata camfa ta buɗe, ta ɗauko ɗanta, ta buɗe wanenenta duka a buɗe, tana ba yaronta nono. Amma aka zo aka ce to yanzu za a yi lokacin musulunci, ta koma ta shiro, sai gashi ta sa doguwar kaya, ta zo ta kawo hijabi. Ya ce wannan matar ita ce ɗazu muka wuce ta a tuɓe, yanzu kuma ga musulunci ya canza ta, ta zama haka. Da aka kawo zannuwa ana ba su, akwai waɗanda da ba sa da shirin za su shiga, amma saboda wannan zanin sai kwata ce ni ma zan shiga, sai ta karɓa. Su kuma in sun shiga da gaske suke yi, wanda bai yi shirin ya shiga ba zai shiga ba. Don akwai wani daga cikinsu yana da mata biyar. Sai aka tambaye mu aka ce to yanzu ya za a yi? Sai aka ce ai guda huɗu ne suka karɓi musuluncin, ɗaya bata karɓa. Muka ce to ai magana ta ƙare, sun riga sun raba kansu. Inda duka sun musulunta ne sai a ce ka zaɓi huɗu ka saki guda ɗaya. To sai suka riƙa karɓar musulunci kawai daga an ba su zani. Shine da muna dawa Malam Guruntun yake ce wallahi da za a samu mutum ya fahimci muhimmancin yadda kuɗi yake tasiri wajen jawo mutane su shiga musulunci. Ya ce wallahi yanzu da za ka ba 'yan kwamiti na da'awa ka ba su miliyan 10, ka ce a ƙirga maka adadin waɗanda za su shigo musulunci da wannan miliyan 10, wallahi sai ka sha mamaki kafin miliyan 10 ta ƙare. Idan zani da hijab da wata take cewa wa Malam Ishaq yake cewa, ta ce ka kamun zani, ka kamun murfin kai, ni ma sai in shiga. Kawai a kamata zani, a kamata murfin kai, shikenan. Irin waɗannan abubuwa akwai mutane da Allah Maɗaukakin sarki ya sakhare musu yin tunani akan yaya za a yi a samar da wato taimako mai yawa akan harkar da'awa ta waɗanda ba musulmi ba. Akwai mutane da yawa da za ka ga za su kira mu su ce ina da ina ne suke buƙatar irin wannan, su ba da gudunmawa. Wani kuma zai ga video clip ne akan wani gari, daga wani abin da ake yi sai ce don Allah yana so a tura a je wannan garin, nawa ake buƙata. To da a ce mutane za su ware kuɗi mai yawa a yi wannan aiki kowane wata, sai kaga 'yan kwamitin nan suna kira suna neman taro sisi ta yadda za a tara kuɗin da za a biya malamai masu karantarwa. Akwai matasa da yawa waɗanda suka bayar da kansu da lokacinsu, za su bar gari su je su zauna a can su karantar da su addini, amma su kuma suna da bukatan abin da zai riƙe su. To sai a rasa kuɗin da zai riƙe sun, sai an yi ta karume-karume da karo-karo, a tara kuɗin da za a biya a ɗauki nauyinsu, a tara kuɗin da za a gyara motar ko a sa mata mai ko a sayi wata idan babu, a riƙa tafiya ana zuwa da a wannan, a sayi babura a wuraren da mota ba za ta shiga ba.
Idan an je sun karɓi musuluncin, a yi musu wani abun da zai ƙarfafe su, a yi musu bohol na ruwa, a gina musu makaranta, a gina musu masallaci. Gori suke wa juna idan garinku sun musulunta, sai a ga an yi musu kaza, an yi musu kaza, sai su ce kaga mun ci gaba, mun musulunta, kuma ku musulunta ku samu ci gaba. Don haka dole musulmi ne su yi musu abin ci gaba da zai sa su rinka nuna wa waɗansu cewa musulunci fa ya ja musu arziki. Yanzu garinku duk ba inda aka yi rufin kwano, amma mu yanzu gashi muna da makaranta an mana rufin kwano, masallaci an yi rufin kwano. Mu garinmu duk ba asibiti, gwamnati bata mana ba, amma musulunci ya mana asibiti. Irin wannan abun yana taimakawa wajen sanya su su rinka kwaɗaituwa, sai ga gari guda sun shiga musulunci, ba mutum ɗaya ba. Kowane sarki yana so a ce a sanadiyar musuluntarsa ya jawo mutane da yawa, kuma ya jawo arziki wa garinsa. So da wannan garin shine garinsa na kaka da kakanni, mahaifarsa. Yana so a ce idan fa ya bar tsafi, ya bar kafirci, to me kuma aka samu na ci gaba? To ya zama albarkacin musulunci ne garinsa ya samu abu kaza. Me yasa 'yan kasuwa da mawadata da 'yan siyasa ba za su yi amfani da damar da Allah ya ba su su ɗauki nauyin yadda za a rinka shiga irin waɗannan wurare? Wata tambaya ma nake yi, wanzu idan muna yin aikin da ya kamata, malamai suna nasu, masu kuɗi suna nasu, 'yan siyasa suna nasu, duk wani mai dama tasa yana nasa. Yanzu don Allah, arewacin Najeriya alal akal ya kamata a samu wanda ba musulmi ba har yanzu? In dai ana yin da'awar irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana wannan gado a hannunmu, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Duk wanda Allah ya bashi dama ya shigo cikin wannan aiki, idan ka samu mutane suka musulunta, ka ci riba biyu ko riba 10 da 20. Ribar lahira wadda ta fi kowace, la'an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Da kuma ribar cewa duk fa mutumin da ya musulunta yanzu ya tashi daga matsayin abokin gabanka, ya zama masoyinka, dan uwanka. Don haka ka huta da sharrin sama. Ko ba za ka samu ladan lahira ba, za ka samu amfanin duniya. Ai ka huta da sharrinsa idan shi abokin gabanka ne da yanzu kuma ya zama dan uwanka. A asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda, wallahu qadir. Ta hanyar addini Allah zai iya sanya abin da yake wanda da yake abokin gabanka yanzu kuma fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Shekarar 2002 ko 2003 ina karatu a wurin malamina Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abu Rawash hafizahullah a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai dattijo da yake zama a kusa da shi, tsoho ne, yana yawan kawo irin kayan buɗe baki ɗin nan na azumi. Abokin malamina ne Abu Rawash. Bayan mun ɗan saba da shi, ina yawan zuwa, sai yake tambaya ta, ya ce kai ɗan Najeriya ne? Na ce. Sai ce ka san Muhammad Bello? Ai Ahmad Bello. Ya ce wane ne Ahmad Bello? Ce Ahmad Bello tsohon Prime Minister na Najeriya. Sai na ce masa ban san shi ba. Na ce ai ya bar duniya kafin a haife ni da shekaru. Sai ce to bari in gaya maka. Ya ce Ahmad Bello ai abokina ne. Ya ce lokacin ina matashi, babana ya ce shi ne yake da gidaje da hotel-hotel a unguwar Sih. Unguwar Sih tana gefen masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tana daga cikin unguwanni mafi kusa. A lokacin da babu manya-manyan hotel irin na yanzu da ka sani. Ce amma babana lokacin shi yake da manya-manyan hotel ɗin da ake saukan manya in an yi VIPs. Ya ce to shi ne yake da gidan da Sardauna yake sauka. Ya ce to duk lokacin da za su zo Za a sanar da ni, ni kuma ni ne manajan hotels ɗin babana. Sai ce to, sai muka yi abota da shi Sardauna. Ya ce to da ya zo, ya ce idan ya zo zuwa aikin hajji zai sa a cikin jirginsa sai ya ɗauki kamar kago na jirgi sai a cika da kayan abinci. Ya ce da lokacin idan ana hawan Arfa, Najeriya kuma ƙarƙashin Sardauna shi ke ciyar da mutane a filin Arfa, sabil ɗin da ake yi, da ake ciyar da duk waɗanda suke tsayawan Arfa. Ya ce saboda haka in aka zo aikin hajji ana ta tambaya ina 'yan tawagar Najeriya sun iso, saboda garin zai canza. Yake cewa sai muna hira da shi sai yake ce mu, ya ce muna magana da shi lokacin 1963 ne, ya ce yana tsammani. Ya ce sai yake ce mu in a'a 1965, ya ce 1965, ya ce ai na sa in Allah ya yarda, ya ce ni babban yanzu abin da na sa a gaba shine da'awa a Najeriya. Ya ce ina da target ɗin daga nan zuwa shekara 5 in Allah ya so, zuwa 1970 in Allah ya so duk arewacin Najeriya sai ta musulunta. Shi yake gaya nan da bakinsa. Ya ce shekara ɗaya bayan maganar mu sai ya mutu. Sai aka ce an kashe shi. Bai kai shekara ba ma tun da January ne aka kashe shi 1966. To sai yake tambaya ta, ya ce wa ya ci gaba da wannan manufa ta Sardauna yanzu? Ya ce waye a cikin shugabanninku ko 'yan siyasa ya ɗauki wannan manufar ya ci gaba da ita don a samu? Ya ce yanzu duk arewacin Najeriya ta musulunta? Na ce bata musulunta ba. Ya ce to ba an ci gaba da karatu, an yi waye, an yi ilimi yanzu ba, ina da'awar? Ba kwa da'awa ne? To wace amsan zan bashi? Akwai da'awar da malami ne zai yi, akwai da'awar da mai kuɗi ne zai yi, akwai da'awar da ɗan siyasa ne zai yi. Duk yadda malamai suka yi da'awarsu, idan masu kuɗi ba su yi nasu ba, da'awar ba za ta wuce iya inda malamai yake a zaurensa da masallaci ba. Duk yadda mai kuɗi ya yi nasa, ba za ta wuce iya inda kuɗi yake amfani ba na a gina, a miƙa, a ciyar. Ɗan siyasa shi kuma shi zai amfani da dalilai na siyasa da mulki ta yadda mutane za su ji cewa ashe a gwamnatance ma za su samu wani amfani idan sun karɓi musulunci. Sai zama siyasar ka ta yi amfani wa addinin musulunci. Ina 'yan siyasar mu a yanzu wajen yin amfani da wannan dama? Ina maganan nan ne da fatan a ce akwai a samu lokacin da malamai da ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaikun malamai waɗanda suka damu da harkar da'awa da masu kuɗi attajirai waɗanda suka damu da maganar da'awa da gudumawa wa ɓangarenta, da 'yan siyasa waɗanda suke kan mulki ko masu manufa akan hawa mulkin, za su haɗu sai su fidda wani tsari na target, su samu wani kharita ko map da za a yi mapping out ɗin dukkan jihohi da suke da adadi na waɗanda ba su musulunta ba a arewacin Najeriya. Sai a sa target a ce daga nan zuwa shekara kaza, da yardar Allah muna da target ta yadda duk ɗan siyasa idan zai zo yana neman zaɓe, sai zama ɗaya daga cikin abun da za a sa tsakanin waɗannan manya-manyan mutane da dole duk mai takarar siyasa sai ya nemi ganinsu, cikin masu kuɗi attajirai waɗanda suke taimakawa wajen sponsoring siyasa, da kuma malamai waɗanda suke taimakawa wajen bakinsu wajen jama'a, da irin waɗannan 'yan siyasan. Kowane malami idan ya ga duk damuwar malami fa shi jarinsa shine addinin musulunci, hajarsa kenan. Idan ya ga zai samu damar ya sai da hajarsa, zai yi siyasar mutum. Idan ya ga ɗan siyasa zai taimake shi akan ya ba da kalmar la ilaha illallah a karɓa, me yasa ba zai yi tarayya da wannan ɗan siyasan ba? To a samu irin waɗannan su haɗu, sai a sa target a ce to a ƙaramar hukuma kaza yanzu mun gane akwai garuruwa kaza na waɗanda ba musulmi ba, yaya za a yi a ce in aka zo za a ji da sunan wani ɗan siyasa yana gwamna ko yana kwamishina ko yana sanata ko yana ɗan majalisar tarayya, ko ma a ce yana shugaban ƙasa, a ce wannan tawagar da sunansa a tallata muku musulunci. Mutanen ƙauyen da sun san sarkinsu baya da damar da zai je ko kusa da ya ga ciyaman, yau gashi an zo an ce musu tawaga ce, ciyaman ɗin ma wakili ne na wane, an zo wai a gaya muku saƙo ne daga wurin gwamna, saƙo ne daga wurin wannan cewa ina ma da za ku karɓi musulunci. Sai malami ya tashi ya ja aya, sai mai kuɗi ya raba kuɗi. Don Allah ba za a musulunta ba? Suna musulunta sai a ce to shikenan, gwamna ya ce albarkacin irin wannan shi kuma ya sa za a yi muku titi daga wuri kaza a kawo muku har nan, ya sa za a kawo muku ruwa, ya sa za a yi muku wane ne. Na ce ya halatta idan kana da damar ka da waɗansu ka ba da privilege, kowa yana da haƙƙi, wannan za ka yi wa kowa abin da ya zama wajibi. Amma aka ce akwai mutum 10, yanzu kuma kana da dama guda uku ne, ka san ba zai yiwu ka ba 10 ba, dole za ka zaɓa ne. To sai ka zaɓi waɗanda suke musulmi sai ka ba su. Wannan zai jawo kowa shi ma sai su riƙa yin gasan wane ne zai fara shiga musulunci saboda ya samu wannan ci gaban. Kowa yana son irin wannan. Kamar yadda ɗan siyasa idan ya zo za ga zugan mutane da matasa, kowa yana bin sa. Me yasa ba za a ce waɗanda ba musulmi suna ta bin mutum saboda su je ya ba su abin da ke hannunsa don su karɓi musulunci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan musuluncin nan fa ya raba kuɗi, ya raba kuɗi irin abin da har wani zai iya ganin kamar manzon Allah sallallahu bai san darajar kuɗi ba. Wani fa bai musulunta ba, yana shugabannin waɗanda suka jagoranci zuwa a yaƙe shi a yaƙin Hunain. Da aka yi yaƙi aka samu ganima, manzan Allah sallallahu yana ganin sojojinsa sahabbai waɗanda su suka yi yaƙin, su suka sha wahala, amma ya tashi yi masa kyauta irin kyautar da a yanzu kamar a baka tirela ne. Ya tara masa raƙumi 10, ya ce wannan naka ne saboda babba ne. Ya sake ɗebo, an sake kawo wasu, ya ce ga 10 ku ƙarawa ne, ga 10, sai da ya masa 10 sau 10, guda nawa kenan? Guda 100. Sai kira sojojinsa ya ce kuma sarakiya ya isa garinsu lafiya. Har yanzu fa bai musulunta ba, sunansa Abu Sufyan. Wannan sahabin da kuke ji Abu Sufyan, irin kyautar 10 ta arziki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kenan, saboda shine shugabansu kuma ya zama alaƙaƙai. Yaƙin Badar shine shugaba, yaƙin Uhud shine shugaba, yaƙin Ahzab ya zo, kowane yaƙi shine ya zama alaƙaƙai wa musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci wannan mutum wa'azi zalla ba zai canza shi ba, sai an bashi. Manzon Allah da ya tashi bashi, sai ya bashi ata amma la yakhshal faqa, ya bashi irin abin da mutumin da baya takara da kai akan abun duniya. In dai akan abun duniya ne, ka tabbata ba za ka iya takara da shi ba. A ce manzon Allah ya kyautan tirela 100 misali wa mutum kuma bai musulunta ba, to in ya musulunta kuma me za a masa? Wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake. Idan akan maganar musulunci ne zai iya kashe komi. Mu yanzu an gama wahalar musuluncin ya zo gare mu, mu isar da shi waɗansu su samu, amma mun gagara. Adadin waɗanda suke karɓar musulunci in ka kwatanta da wayewar mu a addini da ci gaban da addini a ƙasar nan, wallahi ya kasa. Mutum 40, mutum 100, shi ma sai an yi wata guda kafin ka ji labari can za a je kaza. Adadin waɗanda ba musulmin nan ba in ka kwatanta su nawa ne? Kuma su ma suna ta haihuwa. Ya kamata a ce duk waɗannan mutanen mu a ɗaiɗaikunmu mu'amalar mu da su, su malamai wa'azinsu, masu kuɗi dukiyarsu, masu siyasa mulkinsu, ya jawo waɗannan mutanen su shiga musulunci. Ba mu da wani uzuri da zai samu a ci gaba da zama wai har yanzu wai arewacin Najeriya bata zama ta musulmi gaba ɗaya ba. Kullum ana tashi wani abu da za a yi mana a arewacin Najeriya na musulmi, sai ka dinka jin masu gaba da musulunci suna cewa ba su yadda ba, Islamization wace. To ba ku da wani abun da za ku yi ku kashe bakin waɗannan, kawai ku sa duk su musulunta, shikenan magana ta ƙare. Kamar wani proposal ne da muka taɓa gabatarwa zamanin ɗaya daga cikin shugabanni a baya, National Security Advisor na shugaban ƙasa a wancan lokacin, ba zan faɗi sunansa ba, da muka tafi da'awa a kudancin Najeriya, a kudu maso gabas da kudu maso kudu, waɗannan jihohin waɗanda lokacin Suke tada ƙayan baya, suke fasa pipeline na fetur, suke ta'addanci, suke tun kafin wannan abun a san shi a arewacin Najeriya. Sai muka samu dama, sai muka ga wannan NSA ɗin, sai na rubuta masa proposal, na ce ga wata shawara nan. Ni yan MCAN, Muslim Corpers Association of Nigeria, su suka gayyace ni, sai muka haɗu da su, sai muka tafi da'awa a cikin irin waɗannan wuraren. Na ce sai na gani ban taɓa zuwa wani wurin da ake sauƙin karɓar musulunci irin wancan wurin ba. Kana zuwa kana fara faɗan musulunci kawai za ga sun karɓa. Dama su ba a bakanta musu musulunci irin yadda aka bakanta wa 'yan arewa a nan ba. Don kana karɓa za ka ga dama sun gaji da kafircin, sai ga suna karɓa. Sai na ce ga shawara, a madadin maƙudan kuɗi da gwamnati take warewa wajen zuwa a yaƙi waɗannan mutane, a tura sojoji da mobile, a madadin maƙudan kuɗi da gwamnati take kashewa akan neman yin sulhu da su da amnesty a raba musu kuɗaɗe, a madadin asarar da gwamnati take yi na adadin fetur da suke fasawa yadda gwamnati ba ta samu ta sayar ta samu kuɗin shiga, a madadin tashin hankali da rashin samun nutsuwa ta gwamnati da kuma rashin tsayuwar siyasa da farin jininku a waɗannan wuraren, na ce me yasa ba za ku ware kuɗi daga ƙarƙashin ofishinka sai ka samu a ƙarƙashin irin waɗannan ƙungiyoyi na yara matasa da MCAN da MSS da sauransu, sai ka ware wani kuɗi daga cikin kuɗaɗen security votes, sai a rinka tura musu, sai a rinka duk waɗanda ake ɗiba daga nan arewa suke tafiya service, sai a rinka ɗaukan ustazu waɗanda suka fahimci addini, sai a rinka ba su wani allowance na musamman, su aikinsu kaɗai in suka je a yi posting ɗinsu su je da'awa ne. Kai wannan aiki ta ƙarƙashin ƙasa, a madadin a ce sun je suna aiki a NNPC suna wane ne, a yi in wannan disguise ɗin, amma a tura su, kai ka ɗauki wannan a matsayinka na musulmi, su rinka shiga suna wa'azi. Na ce sai ku yi target ɗin shekaru da waɗannan ƙungiyoyin, in kuka ba su, na tabbatar maka wallahi sai an samu kaso mafi yawa na waɗannan jihohin duk za su musulunta, kuma ana ta yin aiki ƙarƙashin ƙasa. Kai a gwamnatance ka sama wa gwamnati, duk wanda ya musulunta zai ajiye makaminsa, duk wanda ya musulunta ya zama yana son ku, yana supporting ɗin gwamnatin ku, duk wanda ya musulunta an huta da shi da wannan abin da yake yi. Na ce sai zama ka ci nasara ta wancan kuma ka ci nasara a lahirarka. Ya ce ya ji ya karɓa, ba a sake nema na ba har yau. Me yasa ba za mu ɗauki magana akan abin da ya shafi da'awar musulunci ya zama ɗaya daga cikin priorities na kowa daga cikin mu ba? Me yasa malamai ba za su mai da irin wannan da'awar, su mai da shi ɗaya daga cikin abin da suka fi mai da hankali a kai ba, sama da yadda suke mai da hankali akan abin da suke karantarwa na yau da kullum? Ana ta rigima tsakanin malamai akan abin da yake mustahabbi ne ko sunna. Ga abin da farilla ne, ga abin da wani mutumin in ka bar shi shi wuta zai je, wannan kuma ba wuta zai je ba, sallansa ma bata ɓaci ba, kuna ta rigima da shi akan wannan abin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan ya bar maka amana ne. Ku me kuka yi akan waɗannan mutanen su shiga musulunci? Mun zauna muna ta rigima a tsakanin junanmu akan ƙananan ƙananan abubuwan da a tsakanin Ahlus sunna bai taka kara ya karya ba. Akan sunnoni a cikin sallah, sai ga wani ba zai bi wani sallah ba, wani ba zai bi wane ne ba, ana ta rigima. Ga kafirai a can a kewaye da mu, duk da haɗarin da ke tattare da ci gaba da zaman su ba su musulunta ba, haɗarin mu a siyasance, haɗarin mu a tattalin arziki, haɗarin mu a zamantakewa, haɗarin mu a security. Jama'a, mu yi amfani da damar mu. Dama lokaci ne yana wucewa. Saboda muhimmancin lokaci Allah ya rinka rantsewa da shi a kowane ɓangaren sa. Idan zamani ne gaba ɗaya, zamanin ku kafin ya wuce Allah ya rantse da shi ya ce wal asr. Idan kwanaki ne Allah ya tara su ya rantse da su wala yalin ashir, ya ce kwana 10. Idan dare ne Allah ya rantse ce wal layl. Idan yini ne Allah ya ce wan nahar. Idan farkon yini ne Allah ya ce wad duha. Duk wannan fa don Allah ya nuna maka muhimmancin da lokaci yake da shi, daga mai yawansa zuwa kaɗan ɗinsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah ibn Abbas a cikin Sahih Bukhari, ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Yace ni'ima guda biyu suna da tsada a wurin mutane, amma da yawan mutane sun yi asarar su. Shine amfani da lafiyarka da kuma amfani da dama idan ka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ce ihtanim khamsan qabla khams, ka ci moriyar abubuwa guda biyar kafin biyar same ka. Ɗaya daga cikinsu shine faragaka qabla shughuli, damar da ka samu kafin ka rasa ta. Kuma ba wani ɗaya daga cikin mu face sai da Allah ya bashi dama gwargwadon irin tasa. To don Allah ina amfani da wannan murya ina kira ga dukkan wanda wannan kira zai iya zuwa masa, kuma yake da zuciya irin ta karɓa da kunne irin na ji. Liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Daga cikin dukkan waɗanda Allah ya ba wa dama su yi amfani da damar su kafin dama ta kubce musu. Akwai ta baiwa da Allah ya mana. Wannan abun da na faɗa ta yi wani kawai jira yake gani a yi wani tsari sai karɓa, amma yana da niyya. Akwai wani yana jira kawai ya je wani ya faɗa ne, amma bai san yaya zai yi ba. Akwai su. Mun samu ci gaba da wayewa ta addini a yanzu ba irin na da ba. 'Yan siyasan mu tsakani da Allah suna ƙoƙari, inda a ce da yawa daga cikin malamai in suka kusance su irin wannan abun suke gaya musu, da yanzu an wuce haka wallahi. Amma da yawa waɗansu idan sun je damuwar kansu suke faɗa, ba damuwar da ta shafi addini ko al'umma ba. To shi yasa sai su gaji da mutum. In ya neme su sai su ki su bashi appointment, in ya so ya gansu sai su ki, saboda sun san in ya zo damuwar kansa zai faɗa ba damuwar al'umma ba. Amma duk waɗanda suka tsaya da gaske suka riƙe wannan, wallahi akwai da yawa daga cikin 'yan siyasa da mawadata, kuma musamman mawadata, idan suka ga akwai amana, idan suka baka za ka yi, idan suka aike ka za ka isar, wallahi za su yi. Su ba za su iya zuwa da kansu ba, ba su san su ba, kuma su ba a san su ba, amma suna so su yi amfani da wanda shi aka sani su bashi. To rashin thiƙa, rashin tabbas akan zai yi yadda aka bashi, shi yasa wasu daga cikinsu da yawa ba sa yi. Ba wai don ba za su yi ba ko ba sa da niyyar yi, amma ta yiwu sun gwada wane da wane ya yi failing, to sai suka bari suna jira sai ran da Allah ya kawo. To me zai sa Allah ba zai kawo ka, ya kawo ka, ya kawo ka cikin waɗanda suke da sanin cewa da gaske za su yi saboda Allah ba? Abin da ya sa na ce muku yanzu an ci gaba, lokacin siyasa ta jamhuriya ta farko babu wayewar addini sosai ta yadda ɗan siyasa zai amfani da siyasarsa ya gina muku addini, saboda ba su samu wayewa ta ilimin addini irin wanda yanzu suka samu ba. Waɗanda suke shugabanci a yanzu galibinsu sun yi sakandare, sun yi MSS, sun yi jami'a, sun yi MSS, don haka sun san harka ta addini. Sannan sun ga wani ma ya taimaka, da haka su ma za su yi. ‘Yan da ba su ga ana haka ba saboda ba wannan wayewar, ba za ka ga laifinsu ba. Tsakanin jamhuriya ta farko da ta biyu an samu mulkin soja, da kuma tsakanin jamhuriya ta biyu da ta uku an samu gwamnatocin sojoji. Su sojoji mulkinsu ya bambanta da irin mulkin farar hula na siyasa, ba za su iya fitowa fili su nuna addini ba. Amma siyasa a yanzu in baka nuna addini ba, ba za ka ci zaɓe ba. In baka taimaki addini ba ma, ba wanda zai saurare ka, musamman a jihohin arewacin Najeriya. Idan baka nuna kana tare da musulmi ba, farkon abin da mutane za su duba, me kai wa addini? Saboda wayewa ne da aka samu da ci gaba, da babu wannan. Sojoji zamanin su ba wannan wayewar, sannan kuma tsarin salon mulkin su ba zaɓen mutane ba ne, don haka ba sa buƙatar su ja hankalinku da wani abu. Shi yasa a zamanin sojoji ba a samu irin abin da aka samu a lokacin siyasa ba. Amma daga kan farkon jamhuriya ta uku zuwa yanzu, ka tabbatar da cewa akwai 'yan siyasa da tasirinsu ya yi aiki wa addini sosai, sun gina abubuwan da inda ka bar al'umma haka ba su ba, ba su yi amfani da damar su ba, da ba a samu gina wa musulunci wannan abun ba. Akwai misalai da yawa da in na fara faɗa ku da kanku kun fi ni sanin waɗansu. A nan Bauchi, tun daga kan gwamnatin Ahmad Mu'azu zuwa yanzu, kowa daga cikinsu akwai ta gudumawa da zaka samu ya yi ƙoƙari wa addinin musulunci da da'awar musulunci da gina waɗansu abubuwa na addini. Waɗansu daga cikinsu wanda ni shaida ne a kansu. Zamanin mulkin Ahmad Mu'azu, wanda shine farkon mulkin farar hula a jamhuriya ta uku, wannan masallacin namu na Gwallaga, kowa ya san da cewa tasirin gwamnatin Ahmad Mu'azu ne yasa aka samu wannan katafaren fili. Inda ba don tsayawarsa ba, yadda za a yi a ce mun samu irin wannan katon fili da aka gina masallacin Gwallaga a kai.
Zamanin Ahmad Mu'azu ne ya wayar da kan mutane wajen gwamna ya tashi ya tsaya da kansa akan al'amarin addini, irin yadda ya tsaya akan aikin hajji, har sai ya zama legacy da har yanzu kowane gwamna in ya zo sai dai ya bi. Duk wannan sunnar Ahmad Mu'azu ne. Tsayawa akan aikin hajji, ya je ya tsaya da kansa a airport, yana tura mutane, yana sa su a layi suna shiga jirgi. In aka je aikin hajji kuma ya tsaya yana zagayawa. Wannan duka lokacin ni ina jami'a haka na gani da idona, zai zo yana zagawa, sai ya je ko ina ya shiga ya duba mutane, ya ba su kuɗi, ya yi musu wane ne, a ce wani kuɗinsa ya ɓata ya biya, wane yana damuwa kaza ya biya. Irin wannan shiga cikin harkar addini. Ai aikin hajji baya daga cikin abubuwan da za a ce wai gwamna yana cikin aikace-aikace na yau da kullum na al'umma, na kowa da kowa. Na addinin musulunci ne, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ne. Inda ba damuwa da addini ba, ba zai yi wannan ba. Ahmad Mu'azu ne ya tashi da kansa ya tafi har Madina, ya je san yadda ya karɓo daurar da da ake yi a Maiduguri a madadin North East, ya sa aka dawo da ita Bauchi. Shi da kansa ne je ya samu Sheikh Zarban, ya karɓi tawagar nan. Kamar ranar da nake faɗa, na ce ni da kaina ina cikin wanda suka ci gajiyar mulkin Ahmad Mu'azu da har ya sa muka samu jami'a Islamiyya, albarkacin gwamnatinsa ne. Shi yasa aka kawo wannan daurar, malamanmu kuma suka ce a zo a kira mu zo mu yi daurar saboda Bauchi ta samu kyakkyawan wakilci. Inda a Maiduguri kawai ake, ni da ba zan shiga daura ba. Aka ja ka ɗauko ni daga BUK, aka sa na baro na zo na shiga daurar, har Allah ya sa na samu wannan. Don haka albarkacinsa ne. Inda ba don wannan gudumawa da ya gina mu ba, da ba mu zama abin da muka zama yanzu ba. Ɗaya daga cikin abin da za ka yi kenan, ka gina waɗansu na ƙasa, su kuma su zo su zama wani abu da za su amfani al'umma. Wannan ginin na addini ne. Gwamnatinsa ta wuce, aka zo gwamnatin Isa Yuguda. Ya yi abubuwa da yawa na addinin musulunci, banda waɗanda ni na sani, kuma shaidu ne akan da yawa daga cikinsu. Babu wani gwamna a Bauchi da aka yi wanda ya amfanar da matasa da mutane da malamai suka samu suka ci suka sha kamar gwamnatin Isa Yuguda. Kuma kowa shaida ne akan wannan. Matasa Ahlus sunna waɗanda suka samu a albarkacin wannan suka tsallaka gada, Allah ya yi yawa da su. Waɗansu daga cikinsu an gina su kenan kuma sun hau kan saiti har yau haka suke, ba sake rushewa ba. Banda gina masallatai, kowa ya san lokacin da ba a saba ma da maganan gina masallatai ba, za a ga gina masallaci a nan. Masallacin shugaban Izala na yanzu ai shi fara ginawa. Ni kuma ina daga cikin wanda na amfana. Bayan na gama jami'a na dawo, lokacin zan tafi Malaysia, zan tafi masters, ina da bukatan kuɗi, kuma ni ban samu sponsorship na scholarship ba, zan tafi ne in biya da kaina, ban da kuɗin. Malam gashi nan yana kwamishina, Allah ya saka masa da alheri. Su suka je suka shiga, ya je ya same shi ya ce ga wani nan ɗalibi mai kaza mai kaza mai kaza, ya samu zai tafi masters, a taimaka masa. Ya ba da dala 10,000 aka kamu. Alhaji, na je na biya kuɗin makaranta, aka samu aka ɗan gwangwaje. Ga Dr. Amir ma can, shi ma ya ɗan ci albarkacinsa a ciki. Har yanzu ina ji cewa wannan fa ba wai fa wani protocol ɗin gwamnati ba, zuwa kawai yayi aka je aka gaya masa, kawai za ka ce gashi nan a je aka yi masa, ba wani maganar rubutu, ba komi da komi. Inda ba don kishin addini da tunanin ai ya san ni sunana da sunan addini ne aka san ni, don haka an ce masa zan je karatu, shi addini ya sani. Yanzu kullum in zan yi addu'a wa wani ɗan siyasa, zan manta da shi? Zan manta da Ahmad Mu'azu? Ba zan manta da su ba. Bayansa, bayan mun dawo mun ci gaba da abin nan, lokacin MA Abubakar, shi ma ya nasa ƙoƙarin. Makarantar da na zo na fara ginawa a zamaninsa ne, musamman kuma dipitinsa Injiniya Nuhu Gidado, Sardaunan Jama'are, da yake akwai kusanci tsakanina da shi, shi ya ga makarantarmu ya ce yan Allah da zan taimake ka. Yana Commissioner of Education a lokacin. Ya rubuta mana miliyan 10 ya ba mu, muka je muka gina makaranta, muka gina azuzuwa guda bakwai a jere, muka yi musu decking akan daga baya za mu ɗora sama. A tenuwarsa ta biyu Ta lokacin MA ɗin, lokacin kuma Professor Yahaya Yaro shi ne yake sakatare na SUBEB, shi kuma ya sake ba mu wata miliyan 10 muka sake ɗora sama. Duk ba albarkacin gwamnati ba ne, ba albarkacin siyasa ba ne. Makarantar ba ta addini ba ce. Yanzu yaran da suka yi haddar Ƙur'ani, yaran da suka yi karatun Islamiyya, ni ma ban san adadinsu ba a makarantar. Banda su ma gudunmawa da za su bayar a nan da can da can da can akan abin da ya shafi addini. Aka zo wannan gwamnatin ta yanzu ta Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, shi kan masallatai waɗanda ya gina tun kafin ya zama gwamna ma adadinsu ma ai ba ma za ka iya kirgawa ba. Masallacin da na fara limanci bayan dawata daga Madina, masallacin Ƙaura ne. Ana gina wannan masallaci aka ɗauko ne aka ban limanci. Banda masallatan da ya gina a Abuja, banda aikin da ya yi a masallacin Gwallaga da masallacin Fada da masallaci na duk kowa ya san da wannan. Inda ba don shiga cikin harkar addini da damuwa da gina addini a cikin siyasarsa ba, ba zai yi wannan ba tun kafin ya fara siyasar da kuma ai tun kafin ya zama gwamna da kuma bayan ya zama gwamna. Masallacinmu wanda shine babban masallaci a yankin Yalwa, Yalwan Kaga Dama, an ɗauko aiki, babban aiki, an yi shekara da shekaru ana ta tunanin ya za a ya ƙarasa wannan aikin. Allah ya sa lokaci ɗaya da na je na samu commissioner for local governments a lokacin, na gaya masa, ya karɓi takardun, aka fara aikin nan, ba a daina ba sai da aka gama aikin nan kaf. Yanzu kuma ina cikin wannan magana, kowa ya sani an yi renovating ɗin masallacinmu na ATBU da masallacin Dr. Zubairu Madaki. Duk wannan shi ya bayar. Inda ba don yana da damuwa da harkar addini, da ba zai yi wannan ba. Don haka mutum a cikin siyasa ya zama yana da ruhi na addini da son taimakon addini, ba fa ƙaramin tasiri zai yi muku ba musulmi, ba ƙaramin tasiri zai yi muku ba. Yau ɗin ana cikin gabatarwa, Dr. Ibrahim Disina ya zo ya sanar da cewa yana kan hanya, Sanata Shehu Buba ya kira shi, ina za ka je? Ce zai je wajen musulunta ne. Ce to ga miliyan 2 ka je ka basu, kuma ga musu zan gina musu masallaci. Wannan shi ma mai sauƙi ne a wurinsa, guda nawa yake yi? Masallacin garinsu, wannan limamin gashi nan ana a kusa da ni. A Madina na haɗu da shi, na ce mishi akwai wani masallaci da muka fara ginawa ƙarƙashin foundation ɗinmu, amma mun kasa, ba za mu iya ƙarasawa ba, ko za ka ƙarasa mana? Ya ce nawa kuke buƙata? Na ce masa bari in sa injiniyan ya yi lissafi, ya faɗa, ya ce miliyan 10 zai ƙarasa. Wallahi ba mu bar wurin ba ya tura miliyan 10 aka ƙarasa masallacin. Ya je gani, sai ce to zai gina makaranta kuma. Aka gina makarantar. Duk shi ya wannan shi kaɗansa, single handedly. Na ce masa muna so mu gina a Yalwa a cikin Center Foundation ɗinmu, muna so mu gina inda za mu rinka ajiye sabbin musulunta, sannan mu gina waɗansu azuzuwa da za mu rinka karantar da su, sannan mu gina ƙarin waɗansu azuzuwa na makarantunmu. A lokaci ɗaya ba mu gudumawar naira miliyan 50. Yanzu ana ta aiki. Irin waɗannan 'yan siyasa tsakani da Allah ba alheri ba ne gare mu. Idan mutum ya samu dama ƙarami yana mana irin wannan, in ya samu babbar dama fa sai mana wadda ta fita. Kowa daga cikinsu alhamdulillah yanzu duk wanda yake siyasa za ga galibi yana amfani da iya damansa ya yi, wani ya yi saboda Allah, wani ya yi koma ba saboda Allah ba, da ya tabbatar da cewa ku yanzu in fa baka gina addini ba fa to ba za a saurare ka ba. Kowa da ƙoƙarin da yake yi. Ga Dr. Balawunti, shi ma Allah ya saka masa da alheri, ya gina masallaci na 'yan ɗariƙa, daga baya yanzu kuma ya zo ya fara gina masallaci na sunna. Ga masallacin da ake ginawa a Gwallaga, shi ya fara wannan aiki tun daga farko kuma har a ƙare shi zai gama shi 100%. Kuma kowa ya ga wannan aiki ya tabbatar cewa aiki ne wanda inda za a bari haka ko ƙungiyar Izala ba a san da za ta gina wannan masallacin ba, amma samun dama ne, ya yi amfani da damarsa.
Sai daga baya na zo na san ashe shi ya aikin babban masallacin Idi, ashe shi ya kewaye makabarta. Shi ma ce zai mana wani babban aikin. Saboda haka wallahi dama ce, idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka dama, ka yi amfani da damarka kafin ka rasa ta. Don Allah, 'yan siyasa da mawadata da malamai da matasa da duk wanda yake da wata dama da Allah ya bashi, ka yi amfani da damarka ka gina addinin musulunci, ka yi amfani da dukiyarka wajen haɓaka da'awa ta musulunci. Za ka ga ribar hakan a nan duniya, za ka ga ribar hakan bayan ka mutu. Na ja lokaci ne, zan dakata a nan. Abokina Dr. Amir, Associate Professor Amir Ismail Dawud, dokta ne a hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke karantarwa a jami'ar jihar Kaduna, kuma abokin karatuna a shekara guda tun daga farko zuwa ƙarshe a jami'ar musulunci ta Madina, sannan kuma abokin karatuna a Malaysia. Ina gayyatar ka ka zo ka ɗan amfanar da mu da ɗan wani abun da yake bakinka na saƙo, da shi ne insha Allah za mu rufe. Za ka yi magana a madadin shi abokin tafiyan, abokinka, abokinmu kuma Sheikh Yusuf. Allah ya saka muku da alkhairi. Kai sai ka yi mana a ta'aliki, shi kuma sai ya ja mu sallar isha, da shi za mu rufe insha Allah.
العالمين، وصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, Allah subhanahu wataala godiya da ya bamu wannan dama ta halarta wannan majalisi mai albarka da ake karantar da addinin musulunci, wanda ɗan uwa, abokin aiki, abokin tafiya, Farfesa Mansur Isa Yalwa yake karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan waje. Hakikanin gaskiya, yau da na samu na muka tafi tare da su wannan waje can garin Felu, Felun Haɓe, wajen da waɗannan bayan Allah suka musulunta, na samu na farin ciki wanda ba na iya misalta shi gaskiya. Na ji daɗi matuƙa na ganin kaina a irin wannan aikin. Wannan dama ce kamar da Farfesa ya faɗa da ya kamata kowanne daga cikinmu ya yi amfani da abin da Allah ya bashi na dama na rayuwa, sannan da kowace irin dama da Allah ya ba mutum ya yi amfani da ita wajen ciyar da wannan addinin gaba. Ɗazu muna tare da ƙanin Prof Halan Dr. Ibrahim Dasina, sai shi ne sai yake cewa musamman amfani da dama, sai yake cewa wanda suka fara fasa zukatan ko shiga zukatan mutanen wannan garin, wani farfesa ne kamar shi ne karan VC na wannan university ta Azare. Ya ce shi da wasu abokanen aikinsa suka je suka zauna garin kwana 3, suka zauna cikin garin suna treating ɗin mutanen garin, suna ba su magani kyauta. Su wannan abun ya sa su mutanen garin sun ji daɗin, sun ji suna so su zama musulmai. Kafin dama 'yan kwamitin da'awa suna ƙoƙarin su, to amma kowa yana amfani da damarsa ne da za ta yi tasiri wajen saka sha'awar wannan musulunci a cikin zukatan bayan Allah. To kaga shi wannan ɗan boko ne, medical doctor ne, amma ya amfani da damarsa, ya je abin da Allah ya bashi na iliminsa ya yi amfani da shi, kuma ya yi amfani. Yanzu ga sakamakon da aka samu. Waɗannan bayan Allah gabaki ɗayansu musuluntarsu da suka yi, Allah subhanahu wataala cikin falalarsa duk zai saka musu a cikin mizaninsu na kyawawan ayyuka, saboda su ne sanadi. Hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi fi Sahih fil Bukhari, a lokacin yaƙin Khaibar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa gobe zan ba da wannan tutattawa ga wani mutum da Allah yake yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suna son shi. Wanda duk sahabbai suna ta fatan kowanne ya zama shi ne. Kawai ana wai gari sai ya ce ina Ali bin Abi Talib.
Ina takaita hadisin ne, sai kawai sai aka zo aka ba Aliyu, sai yake cewa ya je ya yi wannan yaƙin, ya isar da wannan abin nan a saƙo na Allah subhanahu wataala. Ya ce ka sani, la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Ya ce ka sani da Allah ya shirya da mutum ɗaya sanadiyar ka, to ya fiye maka alheri da fiye da a baka jajayen raƙuma, kama a ce a baka manyan tireloli na zamani yanzu da ake ɗaukar kaya da su. To in muka kalli rayuwar, muka ɗauki waɗannan al'asharatul mubashsharuna bil janna, wallahi kowannensu ba wai kawai suna ba ne na musuluntarsa kawai zama yayi, dukkaninsu sun yi amfani da damarsu ne. Abubakar radiyallahu anhu tun ba je ko ina ba, biyar daga cikin wayannan al'asharatul mubashsharuna bil janna shi ya shigar da su musulunci. Yana shiga musulunci zai fara aiki, kowannensu yana shiga musulunci ya fara aiki. So kowanne ya bar wani asar wanda har duniya ta naɗe ana ganin wannan tasirin. To mu ma haka muke ake fatan mu zama, su Umar, su da sauransu, duk kowa kun san gudunmuwar da ya bayar wajen ci gaban wannan addinin na musulunci. Ba tare da tsawaitawa ba, ba sai mun ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ba, ina ga haka ya isa cewa mu ya zama kamar wani zaburarwa ne gare mu, kowa ya amfani da damar da Allah ya bashi wajen ganin cewa wannan addinin musulunci ya ci gaba. Don kowanne mu yana zaune ne a wata boda daga cikin bodoji na musulunci. So kar ka bari musulunci ya samu tasgaro ta ɓangarenka, kar ka bari musulunci ya samu cikas ta ɓangarenka ta hanyar wajen mu'amalarka da waɗanda ba musulmai ba, ya zama ka sanya musu ƙiyayyar musulunci, ya zama ka tare wannan ganuwar, wannan bodar, ya zama duk abin da zai gani daga wurinka alheri ne wanda zai sa mashi kwaɗayin wannan addinin. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah kuma ya muku albarka baki ɗaya. هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
Doktor, wannan shine Barista Al-Mustapha Suleiman, shine shugaban wannan majalisin kuma shine jagoran wannan masallacin, kuma duk abin da muke yi a nan tare da shi muke yi. Allah maɗaukin sarki ya albarkaci rayuwarsa da ilimin addini da na zamani da kuma gogayya a siyasa. Tsohon kwamishina ne na shari'a kuma attorney general na jihar Bauchi a zamanin Malam Isa Yuguda. Ya yi abubuwa da yawa waɗanda nake magana akan samun daman nan. Duk rikicin da ake akan maganan Tafawa Ɓalewan nan, sai ina tuna wannan bawan Allah fa shine wanda ya tsaya aka mayar da headquarter Tafawa Ɓalewa ta koma Bununu saboda kar ta fita daga hannun musulmi, domin Bununu garin musulmi ne. Wannan bawan Allah shi ya wannan abu. Yanzu duk lokacin da garin Bununu wani abu na addini aka yi yanda bai sa addini ya ƙwace ba, to fa wannan bawan Allah yana da kamasho insha Allah. Yanzu shi yayi wannan abun ya wuce, dama ce. Yau inda a yanzu ne sai dai ciza yatsa ba zai iya ba, amma lokacin yayi amfani da damar. Kuma kar ku manta lokacin yana kwamishina, amma wannan wurin zaman nasa bai canza shi ba. Ko kun taba ganin lokacin da baya nan anan? Yana matsayin attorney general, yana matsayin wane ne, zai zo ya ja sallah kuma zai zauna a can ayi karatu da shi har ya gama. Inda a lokacin girman wani mulki da wace ce ya hana shi wannan abun, da yanzu yana cizon yatsan cewa yanzu kuma fa babu damar. Kai amfani da damar ka lokacin da ka samu. Gafata malam, na san zaka so ka ce wani abu. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam ya faɗi abubuwa, muna roƙon Allah ya sa mu ikhlasi a ciki kuma Allah taimake mu. Sai haƙuri daga murya na. Abu ɗaya ne ya sa na zo nan yi godiya da wannan maudu'i da malam ya kawo a nan. Ina farin ciki sosai, musamman da ya kawo maganar Sardauna. Shi ya faɗi wani sashen Sardauna a waje da kuma wanda ya faɗi abokan wanda ni ban taɓa ji ba sai yau. Ban taɓa jin wannan aspect na yanda muke mun je muna karɓar sabil. Kowa san dai ka je maka karɓar sabil. Kar ka yi wani ashana kar karɓar sabil. To wannan sabil ɗin su ne kenan suka asasa. Lokacin Najeriya ba da wasa ba, Najeriya ta fi Saudi Arabia. Abubuwa da yawa mu muka koya musu, mu muka gina musu economy nasu, Mu muka koya musu jirgin sama ma wannan ya mene mu ne muka asasa musu a wurin. Suna cikin kaman ƙauye, kamar lokacin da ke fara 63 65, wani lokaci fitila ne ake kunna, ba lantarki ba. To kaga wannan aikin ba sani ba. To akwai aikin da malam zai iya tunawa, na tabbata ya sani, wanda a Najeriya na iya zama ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka kashe shi. Shine in akwai inda kuna ne ku Sardauna Province. Kun san Sardauna Province? In ba ku sani kuna tarihin sai. To Sardauna Province sunansa aka sa wannan yankin tsabaragen arna ne cikakku a gurin, in ban da Fulani, don ba Hausa a gurin dama, in ban da Fulani da dama yawanci asalinsu yau zaka sa musulmai ne. Duk arnan yankin arna ne da yankin Taraba. Sardauna lokaci yana mulkin, inda duk ya shiga wurin yankin da fi damuwa da shi kenan, aikin da ke zuwa da'awa yake zuwa kawai. Wannan turamin da malam ke ce an ba ta ce a kamini marfin kai ɗin nan, shi ke raba turame da motoci da abubuwan ya kayan turame ake rabawa da kuɗi, sai da musuluntar da yankin gaba ɗaya. Akwai, ba zan manta ba, Malam Kabiru Gombe ko ɗaya daga cikin malaman nan ya yi wa'azi da shekarun baya da suka wuce, ya ce sun tafi wani wa'azi, sai da suka kan dutse mai shigan gurin yana da matukan wahala a ciki, a Gombe State ne nan, Gombe State wajen Daje ɗin nan, Mambila ne ko? Sun hau da ƙyar, a shiga nan a fita can, a shiga nan a fita can. Da aka hau sai ka je ka samu gari a tsakiyar kan dutse ne. Sun je da su yi wa'azi ne irin wanda ake na ƙasa, to amma suna son a yi da'awa. Da suka je, bayan sun yi wa'azi, mutanen da yawa su musulmai ne, amma kuma suna yin kafirci kawai. Saboda sai ɗaya daga sarkinsu sai ya ciro wani katon tasbi sai ya miƙa musu. Na ga muku abin da na ji a gurin malaman ne. Sai ya miƙa tasbi, ce wannan tasbi gani, ya ce tun ran da Sardauna ya zo har nan ya musulantar da mu, wannan tasbi shi ya bamu, babu wanda ya sake zuwa wannan gurin yanzu sai ku. Ina ga muku extent ɗin yadda malam, abin da maudu'in da malam ya kawo kenan. Akwai sakaci a cikin al'amuranmu ne, muna wasanni sosai sosai. Idan in kamar yadda malam ke faɗa, in musulunci ake so yanzu, wannan malam muna ta maka addu'a. Mu addu'an da muke shi ne muna roƙon Allah ya mana preserving ɗinku, ya riƙe muku mutuncinku, ya riƙe muku rayuwanku, kuma wannan addinin ya taimaka da ku ya shiga duk inda ake so, kuma ku yi aiki irin wadda Sardauna yi, kuma ya kare ku daga sharrin masharranta. Domin wannan maudu'in da ka kawo, wanda ya fahimce shi ya san in an yi aiki da shi, to rikicin da muke fama da shi na maganan Middle Belt waye waye ba za su sake samu ba. Ai sarakuna yanzu da wannan gwamna, alhamdulillahi, ya rarraba sarauta, ya ba da sarautu wurare daban-daban. Yanzu yawanci sun zama emirs. Kowanne a cikin tuta 12 da muke da shi a Bauchi State kawai muna da guda uku ko huɗu ne, huɗu. Da Gombe muna da biyar. Tutan Shehu ne da kansa ya bayar a zo a yi shimfiɗa musulunci. Duk wani daula a nan, da Azare da Jama'are da Bauchi nan da Misau, ba wani sarkin da aka ajiye shi a gurin don ya zauna ya sarauta. An ajiye shi don ya kyar jama'a zuwa addinin musulunci, kuma don ya musuluntar da mutane, ba kunya, ba tsoro, ba shakka, ba kau da kai. Amma saboda Allah haka ake yi? Haka ake yi? To yanzu an faɗaɗa da malam ya ba da wannan ajanda, ko su ba su shigo da saboda muna tsoron matsorata ne. Su suna yin abin su a fili, amma matsorata ne. Ko mu faɗi gaskiya kawai. To tun da muna tsoro kada mu zo mu identify ɗin kanmu da musulunci, kar ku yi a ce ku kaza ne kuna sa shi yasa, sorry, ku yi haƙuri, ba zagin ku nake ba. Shi yasa institution ɗin sarakunan yake ta rugujewa, saboda daga inda kuka bar abin da aka ɗora ku a kai, kuma alkawarin da kuka yi kenan, to sai kun samu kaskanci. Kuma wannan kaskancin ba nan da za ku rabu da shi sai kun dawo.
Allah in ya kuma ku ta goma shi aka dawo kan yanda Sardaunan ya shimfiɗa da kuma tutocin da aka je aka karɓo tun da Yakubu Bauchi misali a nan da sauran sarakuna da na faɗa baya, in suka yi yanda wallahi babu abin da zai faru banda mu samu haɗin kai, mu samu cigaban addini. To mu ce yanzu zamani ya canja, an mun bari an caccanja mu. Ku yi underground mana, irin yadda malam ya faɗa, ku nemi talakawanku da sauran yadda za a yi a samu wannan contribution ɗin. Ga yanda a yanzu a nan masallacin, ko da gobe muna da mun ce za mu yi abin nan neman gudunmawa na ƙarshe, ga takardar a cikin nan cewar yan da'awa ana buƙatar kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, har suka ba da account number. Masallacin nan na ji mun tara bai wuce 20,000 ba tukun sofa cikin kwana 3. Da irin wannan ne za mu samu da'awan ta tafi. Ga masu wanda suka ba da kansu suna shiga jeji, dunduna na kun san dundu ko waɗansu daga cikin kusa ne dunduna na huda musu kafa kai komi, suna shiga fitan na fitan, amma me su tukunna ake ba su ya tsare musu mutuncinsu, balle su je su kuma me za su gabatar masu da'awa ɗin. Ajandan da malam ya faɗa ɗin sai an yi shi. To kuma malam, tun da ka kawo wannan, ni na bar tarihin baya ne, to kuma sai a zauna a yi a tsara aiki. Tunda Allah, alhamdulillahi, muna godiya ma Allah da ya ba ku daman da ku iya shiga inda ya kamata a ji, ko underground ko overground, kowane hanya a bi da sauran irin waɗannan mutane a samu haɗin kansu, yanda a wannan da suke yi su, yanda za a yi encouraging ɗinsu da masallatan da ake ginawan da wannan kyautukan da su Sardauna shi kaɗai ke yi lokaci shi ne kaɗai kai gayya, kamar ko Qur'ani da faɗa inda Ibrahim kan ummatan kantan ko ummatan, shi nan Ibrahim da kansa aka ce umma ne. To shi ma a zamanin sa umma ne, shi kaɗansa yake wannan da'awa ɗin, kuma shi kaɗansa ya mutuntar da. In fact, rabawan Kamaru, Sardauna, yankin Sardauna da abin nan, an yi ta rikici akan wasu wurare wanda akwai wanda aka ba su zaɓi za su zauna a Kamaru ne ko za su dawo su zauna a Najeriya, in kun karanta tarihi kaɗan, ko ba haka ba ne? Waɗanda suka musuluntan nan sun ki su koma kamar suka ce za su zauna, shi yasa ake kira su Sardauna Province. Wasu arna kuma da yanzu suka zo da yake sun shiga shiga da fita, ba sa son wannan Sardauna Province ne, ba sa son a faɗi wannan, saboda haka duk anything musulunci ba sa so. To su a bayyane suke yi. Me yasa mu sarakunanmu da sauran manyan shugabanninmu suke tsoro, suke shakka? Kuma suna gani duk da gashi Allah ne ba su mulkin, amma abin yana ta yin ƙasa saboda wannan sakacin ne da suka yi. In sun ɗauko da gaske, ba shakka, ba tsoro, ba kunyan wani, in dai akan addini ne, wallahi Allah zai dawo musu da martabansu. To wannan malam, mu abin da kawai sa kawo wannan in ƙara jaddada maka abin da Sardauna mu kuma na sani ya yi a cikin gida, da kuma yadda kai kuma ka ɗauko da kuka ɗauko ɗin nan, to an ɗauko dala. In Allah ya zo kuma za ku sauke daidai. Allah ba mu nasara. Kawai abin da na faɗa kenan, amma dai ku kuma sai ku yi ta addu'a, Ubangiji Allah ya mana preserving ɗinsu. Kuna ganin Yahudu Nasara ba da su an ce fa yunfiquna ne, ba ce an faƙo ba, da su ci gaba da kashewa ne ta yadda duk za su ta sare ku, da su ci gaba da yi. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, amma Allah ya ba su mastari. To da su waye ya kamata ya zar da mu ne za mu mai da martani ko mu yi nasara. To amma wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Mu haɗa kai, mu ba da haɗin kai wa malamanmu su taimake mu, kuma abin da suka kawo su 'yan siyasan da kuma su masu kuɗin da masu mulki da masu kuɗi da masu sarauta, in aka shiga cikinsu, in Allah ya yarda, kamar yadda kai faɗa cewar ka faɗa kai, to akwai wanda za su iya sayar. Yanzu kwanan baya mana kake gaya mana cewar wani ya ɗauko maganar shari'a ne kawai, dead on arrival muke kira, kafin ma a karanta an kashe ta. Amma tax law wanda ma aka yi ta cushe a ciki lokaci guda, duk da dai cutar da talaka, an yi cushen a ciki, kawai sai dai a buga pam, eh yes, ko ka ce ko baka ce ba, ce ma yes, shikenan. To jama'a, wannan waɗannan ba wai na ni ba na kan da za a yi waɗancan, mu ko menene tsoro muke ji, wani damuwa muke ji, wani shakka muke ji, wai ba za ka identify ɗin kanka da addini ba. In ka mutu kana ce dama kashe ta mutuwa da kai, mutuwa za mu yi. Don haka muna fata malam, Ubangiji Allah taimake mu, kuma Allah ya ƙara mana preserving ɗinku yadda kuke shiga lunguna da inda ake shiga waje da ciki.
Ubangiji Allah ja kwanan ku, ya ƙara muku imani da ƙoƙari da jihadi da kuma ƙarfin gwiwa da lafiya a yi wannan har mutuwa, kuma Allah ya sa saboda shi, kuma ya sa aljanna mu kuma gare mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayi haƙuri na can na ɗan tsawaita kaɗan, ku yi haƙuri.
Ɗauko bayanai akan Sardauna. Malam ya ba da labarin wani waje da aka je a nan Gombe, cewa sun ce tun da Sardauna ya je ba wanda ya sake zuwa. So muna da irin wannan gurin a jihar Kaduna kuma. Abin da ya sa na kwaɗayin in faɗi haka saboda mu gano cewa Sardaunan fa ko ina ne ya shiga, ba wai wani yanki ba ne. A jihar Kaduna akwai gurin da aka tafi da'awa, muka je da'awa, the same abin da malam ya faɗi haka suka faɗi. Suka ce tun da Sardauna ya zo nan ba wanda ya sake dawowa sai ku yanzu. Kuma a irin lungunan mutanen nan ne na jihar Kaduna, kowa da ya san mutanen da ke jihar Kaduna. Aka samu mace ɗaya ana ce mata Maman Kari, ita kaɗai ce ta musulunta, kuma duk shekara sai dai a je a kai mata ziyara, tana nan a garin. Akwai wani gari, wani lungu, shi ma mutum ɗaya ne, shi ma tun lokacin Sardauna. Har yake gaya ma malamin ya ce ni ina nan, wanda ma ya kashe ni shi ma zai zo ya same ni. Saboda haka ‘yan uwa, mai amfani da lokaci da dama kamar yadda malamai suka yi magana a kai, tunda an riga an ci lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya muku albarka. Allah subhanahu wata'ala ya ma malamanmu da iyayenmu albarka. Kuma shawara ta ta ƙarshe shine ga ɗaliban ilimi, abubuwa guda ɗaya, biyu, uku. Mi don Allah. Jiya malam ya nasiha akan haka. Duk abin da ka yi don Allah, wallahi Allah zai taimake ka. Babu wanda ya taɓa riƙe Allah ya tozarta duk duniya. Na biyu, mu kula da sallah. Lallai mu riƙe sallah 100%. Na uku, mu girmama iyayenmu. Aksari in ka duba, musamman zan yi misali da shi kanshi Prof, wallahi biyayya wa iyaye ya taka muhimmiyar rawa a rayuwarsa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya mana albarka gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.